Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaito, wannan wani irin masifa ne muka tsara tsintan kanmu a ciki. Masu sauraro, kamar yadda kuke kallon fuskan wannan la'anannen kafiri matsiyaci ɗan zina, shine dai wanda ya kira da suna ɗan jahannama, wanda yake furcin ɓatanci akan fiyan halittar mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare da wasu kalaman banza da kuma kalaman ɓatanci akan mahaliccin mu Allahu subhanahu wa ta'ala. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf, duk da ba za mu iya sako muku wasu irin bidiyoyi da kuma kalaman da wannan la'anannen yake akan fiyan halitta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma ubangijin mahalicci, amma dai za mu sako muku wasu irin furici wanda al'umma suka fara mai masa da martani, har yake nuna musu cewa shi fa dama sunansa kenan ɗan jahannama. Tabbas dai wannan ya cika ƙasurgumin la'ananne, wanda masu sauraro za mu so da ku saurari kaɗan daga cikin irin furucin da wannan kafirin la'ananne a shafin TikTok yake yi wa al'umma. Kuma babban abin baƙin cikin ma shine musulmai da dama suna ba shi gudumawa gurin yaɗa barna da yake yi, domin idan yayi yana samun mabiya da kuma masu kallon sa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, muna so idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Kai mutane na, sai tsinuwa kuke ta yi, sai tsinuwa kuke ta yi. Wai shin wai ba ku ga sunana ba ne? Sunana fa ɗan jahannama fa. So nake yaran tashin alkiyama ɗin da kuke faɗa, Allah ɗin ya tada ni tare da Fir'auna da Lamarudu da waye da waye. Yes, ba na son raman Allah da aljannansa da matansa da ya ce zai baku da waye da waye, ba na so. So nake Allah ya fara sa ni jahannama farko kafin ya sa Fir'auna. Yes.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, wannan shine kaɗan damu ce gwamma-gwamma daga cikin furucin da wannan ɗan jahannaman yake yi wa fiyan halitta da kuma Allahu subhanahu wata'ala ubangijinmu mahalicci. Kuma kazalika a cikin wannan bidiyon, idan masu sauraro suna bibiyan ɗan jahannama a shafinsa na TikTok, za su gama a cikin wannan ɗan bidiyon da muka ɗan sako muku na sakwanni, mun ɗan gugunta wasu abubuwa waɗanda sun yi muni, ba za mu iya haska muku shi a wannan tasha tamu ba, saboda muna kishin fiyan halitta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika bari mu ƙara sako muku wasu martani da musamman ma dai waɗansu a shafin TikTok suka fara yi wa wannan kafiri la'ananne.
Za ka ci ubanka sai ranar da ka shiga kabari. Yes. Ni abin da nake nema kenan ai. Ai so nake ran tashi alkiyama Allah ya aje ne ya aje Fir'auna ya dinga shawaran wanne ne ya kamata ya fara sawa jahannama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da yamma, ya gida, ya aiki. So na so a ce sai na gama da sai mun ga iya ƙoƙarin mu akan hidiman 'yan Saudiya kafin mu shiga wani abubuwa. So amma wannan bidiyo ya faɗo da dole sai mun yi magana. Duk da ba mun gama issue n mu akan 'yan Saudiya bane, insha Allah za mu zo mu ci gaba da yi, saboda mun samu wasu abubuwan da za mu gabatar muku, ku ƙara gane illan zuwa Saudiya nan da yara suke yi aiki, sannan ku ƙara gane irin cutar da su, girman cutar da su da ake yi da zaluntar su da ake, da kuma wasu muryoyi da wasu abubuwa da muka samu wanda ba a kawo ba. So in Allah da za mu ci gaba da yi, saboda mu muna yin wannan bidiyo ne ba don komai ba, saboda mu nuna ma waɗanda ba su je ba, mu nuna musu illan hakan. Waɗanda suka je kuma mu ta musu fatan alkhairi, Allah ya haɗa su da nagari, saboda a cikin Larabawan ma akwai nagari. Quite alright, ban so in yi magana akan wannan gayan ba saboda wasu dalilai. Dalili na farko ko shine yaɗa barna ma haramun ne. Mu dinga ɗauko bidiyoyin shi da yake zagin Allah da Annabi da Musulunci muna posting a page mu, so muna ƙara tallata abun, wanda bai gani ba kuma ya gani kenan, musamman mu da muke da mabiya kuma mun yi abu suke ƙoƙarin gani, suna mana fatan alkhairi. So yanzu akwai wanda bai san Allah ya zaga da Annabi ba, in na ɗauko na sa a page ina kuma zai gani. Sannan jama'a, duk wanda yake kallon bidiyo na, ina roƙonka da girman Allah, kar dan kaga bidiyon nan ka tafi page ɗin gayan nan ka je ka ga abin da yake yi. Ina roƙonku da Allah dan Annabi, ba abun alkhairi ba ne. Duk wanda yake son Allah yake son Annabi ba zai farin ciki da abin da zai gani a page ɗin shi ba. Duk wallahi akwai wa'anda da dama in suka ji maganar da wanda yake ba lallai su iya bacci ba. So ni ma na gwammace in zaɓi wannan magana da yi ne in yi magana a kai, saboda a gane da shi nake. Da farko, ku daina ɗaga hankalinku akan wannan. Ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai annabin, kuma ya yadda akwai mutuwa, akwai ranar tashin alkiyama. Ku ji maganan da ya yi, ya ce da shi da Fir'auna ranar lahira Allah ya tsaye da su. Kun ga yadda akwai lahira. Duk wanda ya yadda akwai lahira ko ya san akwai mutuwa, saboda sai an mutu ake zuwa lahira. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da kasan haka. Ya yadda akwai Fir'auna.
Mutumin da ya bijire wa Ubangiji ya ce shi ma Allah ne, kuma ya yarda cewa Fir'auna mai zunubi ne. To jama'a, me na daga hankali? Haba kai kuwa, ai wannan cikakken mai hankali ne, cikakken mai hankali ne, saboda ya san akwai Allah, akwai Annabi, akwai kiyama, akwai kabari, akwai wuta, akwai aljanna. To ku ƙyale shi. Allah da kansa ya ce duk wanda ya taba ni, ni Allah, ku banne da shi, wanda ya taba annabi na ku kashe shi. To mu taba Annabi Muhammadu da kai, insha Allahu, ko a titi ko a gida ko a mota, a duk inda kake, Allah zai hada kuma za mu maka hukunci daidai da abin da ya dace. Insha Allahu za mu hukunta ka in Allah ya yarda, kuma duk inda kake za mu neme ka da yardar Allah. A sa'annan da Allah, wayanda suke da ilimin shiga page ɗin mutane su yi goge-goge, da wayanda suke iya reporting account a banning ɗin shi, so da Allah yanzu ne ya kamata ku nuna mana soyayya, ku yi aikin da Allah zai ba ku lada, ku yi aikin da Allah zai alfahari da ku, ku yi aikin da mu musulmai za mu yi alfahari da ku cewa kuna da ƙarfi kuma kuna da ilimin shiga social media. Bai kamata wannan bawan Allah da ya fito yana, saboda bawan Allah ne, shi ma Allah ne ya halicce sa. Eh, Allah ne kuma ya yarda da haka. To amma zai gane ya yi kuskure. So ya kamata a nuna mana one love account ɗin nan da yau zuwa gobe, ko a shiga account ɗin a banning ɗin account ɗin, ko a reporting ɗin shi a banning ɗin account ɗin. Mu da ya kamata mu gane kuna da ilimin social media. And then na biyu, da na shiga page ɗin shi, su Abubakar, Usman, Kabiru, musulmanmu ne kawai suke following ɗinsa. Ku kuke following ɗinsa. Inda idan ya yi bidiyon, in ya gama mutum uku ne suke kallo, wallahi gobe ba zai samu mora ɗin da zai ba. Amma in yayi kuna kallon sa, har za ku je kuna mai comment, kuna zagin shi. Ni wannan bai isa mai comment ba, kuma bai isa in zage shi ba, saboda zagin da nake mai shine yake ƙara samu har yana zagin annabinmu. Eh, ku daina zagin sa, ku daina zagin sa. Kawai abu ɗaya za ku yi: duk wanda ya san ya ji zafin abin da wannan ya, duk wani musulmi wanda Allah ne ya halicce shi kuma ya yarda Allah ne ya halicce shi, wanda ya san zai mutu, in ya ga abin da wannan ya, sai ya ji zafin abin da ya yi. Kawai lallabawa za ku yi, kuma nuna mai soyayya ma. Eh, mu damuwanmu mu gane a ina yake. Babban damuwanmu shine Allah ya fahimtar da mu inda wannan yake, ko kuma wani wanda ya san sa, ko ya san anguwansu, ko ya san a wani gari yake ma, ya mana tagging ɗin mu kawai, ko da wasa ya gaya mana. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mun hukunta shi. Sannan ni ina da yaƙinin cewa duk wani musulmin da ya kai musulmi, in dai bai yarda da Annabi Isa ba, to ba musulmi ba ne, saboda mu a addinin mu babu wani annabin da Allah ya turo wanda musulunci ya ce kan mu yarda da shi. Duk wani musulmi mun yarda da shi. Sannan kai da kace kai Kirista ne, ai Kiristoci suna cewa su Annabi Isa suke bautawa, dan Allah. Kaga sun yarda akwai Allah kenan. Duk wani Kirista ya yarda akwai Allah. Allah wane ne? Sun ce shi ne baban Annabi Isa. To mu ainihin Allah muke bautawa. Kaga sun yarda akwai Allah. To amma kai ka fito ka ce mana kai babu Allah, kuma sannan kana ikirarin kai Kirista ne, kuma Kiristoci sun yarda akwai Allah, sun ce shi ne baban Annabi Isa, Annabi Isa dan Allah ne. Wannan mutumin wallahi sai da na ji wani iri, hajjiri nake ji ina kallon bidiyon abin da yi. Wani bidiyon shi ma bana iya karasa ji wallahi, saboda babu abin da muke so a duniya sama da Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi, idan tunda aka haife, tunda Allah ya halicce ka, tsaye kake kana sallah, idan ka je wa Allah lahira babu Annabi Muhammadu a cikin zuciyarka, wallahi sai ka shiga wuta. Allah yana son Annabi. A kiran sallah ya kira sunansa, a sujjada an kira su, babu inda Allah bai ambatan Annabi Muhammadu. Amma sai wani dabba ya zo yana zagin shi, kuma ya ce za mu bashi ya zauna lafiya. To ba matsala.
Tabbas dai wannan gayan da yake da suna Ɗan Jahannama ba ƙaramin ta'asa yake aikatawa a shafinsa na TikTok ba. Sai dai babban abun baƙin cikin shine, musamman ma dai kamar kalaman da kuka ji, masu bibiyansa su ne dai suke ƙara ƙara masa ƙarfin gwiwa gurin yin abin da yake ci gaba da yi. Domin tabbas idan ya hau shafinsa na TikTok ya yi posting, ya ga mutum ɗaya ne ko mutum biyu suka kalla, to ba fa lallai ba ne ya ci gaba da aikata irin wannan barna da kuma lalatar da yake aikatawa. Domin tabbas masu bibiyansa da kuma waɗanda suke masa comment, su ma dai za mu ce suna da nasu laifin, domin su suke ƙara ƙara masa ƙarfin gwiwa gurin aikata irin wannan ɓatanci da kuma banzayen kalamai da yake akan fiyan halitta Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare da yin ɓatanci ga Allah subhanahu wata'ala, Ubangijinmu mahalicci, wanda ya halicci dukkan komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaico, kaico, ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka bayyana mana inda wannan kafirin yake. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka nuna mana inda wannan fitinannen la'anannen yake. Sannan masu sauraro, don Allah muna roƙonku da ku dinga yaɗa wannan rahoton. Duk da dai ba wai bidiyon nasa ba ne wanda ya ɓatanci muka ɗauko muka yaɗa muku, a'a, kawai burinmu dai ku dinga yaɗa wa'annan bidiyon, shi yasa muka jero muku fuskokinsa gashi gaba ɗaya.
Wala Allah daga cikin masu bibiyan wannan tasha tawo mai albarka, wani daga cikin ku ko kuma wata Allah ta sa ta san shi ko kuma ta san unguwarsu, kawai burin mu kawai kuma da comment da unguwarsu a ƙarƙashin wannan bidiyon. Insha Allah mu kuma za mu nuna masa cewa tabbas muna kishin fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba wani malukin da ya isa ya hana mu ɗaukar mummunan mataki akan wannan kafiri la'ananne. Dan Allah wa sauraro, idan akwai inda wanda ya san wannan kafirin yake, ya mana comment. Mu insha Allah hatta kuɗin la'ada ma sai mun.